Assalamu alaikum masoya, ina mana barka da safiya kuma ina mana barka da warhaka. A yau zan yi bayani ne akan wasiƙar faɗar laifin masoyi. Idan aka samu saɓani tsakanin masoya da masoyiyarsa, to kada a yi fushi, ko kuma ɗayan ya ɓata wa ɗayan rai, to kada ya ce zai yi fushi don ɗaya ya ɓata wa ɗaya rai. Don haka sai ya sanar da shi ta hanyar wasiƙa ko kuma text. To ka yi haƙuri mai sauraro, wannan labarin zai yi tsawo. Sannan idan wannan shine farkon zuwanka, ka yi haƙuri ka danna min subscribe, sannan ka danna min alamar ƙararrawa don samun waɗansu sababbin bayanan nawa. To za mu shiga misalin wasiƙar da za a rubuta ko kuma yadda wata baiwar Allah ta rubuta wa masoyinta sakamakon kuskuren da ya mata. Misali, Rafi'atu ce ta yi fushi ne saboda abin da saurayinta Zubairu ya yi mata. Don haka sai ta rubuta masa wasiƙa domin ta nuna masa ɓacin ranta. Sai ta rubuta wasiƙar kamar haka, ta ce: "Zubairu, da fatan ka wuni lafiya. Na rubuto maka wannan wasiƙa ne domin na shaida maka cewa gaskiya abin da kai min ban ji daɗin hakan ba, kuma na fuskanci kai ma kamar abin bai dame ka ba. Don haka matuƙar kana son soyayyar mu ta ɗore, to kada ka dinga yi min irin wannan abun. Daga ƙarshe ina so ka sani cewa ni masoyiyarka ce ta haƙiƙa, don kuwa ina son ka ne tsakani da Allah. Amma ta yaya za ka dinga yin ƙoƙarin kallona da wani abu marar kyau da ba halayyata ba ce? Don haka ba na son irin haka ta dinga faruwa a tsakaninmu. Ka huta lafiya, daga Rafi'atu taka masoyiyarka." To a lokacin da ta aika mishi da wannan wasiƙa tata, sai ya karanta kuma hankalinsa ya tashi, don baya son samun saɓani tsakanin Zubairu da ita. Bai tsaya ɓata lokaci ba ko jan aji ba, saboda shakkansa ya tabbatar masa Rafi'atu tana son sa matuƙa. Don haka sai ya rubuta mata wasiƙa da gaggawa, wato ya yi mata amsa. Sai ya ce: "Rafi'atu, ki yafe min. Na tabbata abin da na yi miki bai dace ba, amma don Allah ina son ki yi min haƙuri kuma ki yafe min. Haƙiƙa ke masoyiyata ce ta haƙiƙa, kuma na san kina so na soyayyar gaskiya da zuciya ɗaya. Amma ina so ki ɗauki abin da ya faru a tsakani na da ke sharrin shaiɗan ne. Na yi miki alƙawari haka ba zai sake faruwa ba a tsakaninmu ba. Da fatan kin haƙura masoyiyata abar sona ce na. Daga masoyinki Zubairu." To bayan Zubairu ya tura mata wannan wasiƙa, Rafi'atu ta karanta kuma ta ji daɗi cewa masoyinta ya nemi yafiya a gare ta domin kuskuren da ya yi mata. Sai ta ji sanyi a ranta kuma sai ta ji son shi ya ƙaru mata. Shi ma kuma sai ya fahimci cewa Rafi'atu masoyiyarsa ce ta haƙiƙa, sai ya ji ya ƙara sonta a ta dalilin wannan wasiƙun da suka tura. To masoyi, idan ka fahimci wannan kai ma cewa za ka iya neman gafara ko kuma yafiya a gurin masoyiyarka akan wani laifin da ka aikata mata. Haka ke ma idan kin san tsakaninki da masoyinki akwai laifin da kika yi masa, kar ki yi ƙasa a gwiwa, ki yi ƙoƙarin ba shi haƙuri ta hanyar wasiƙu da daɗaɗɗen kalamai. Idan har abun yana ɗan shige miki duhu, to ki kasance da Mudi, za ki samu kalaman da za ki yi amfani da su cikin hikimomi ki sanar da masoyinki kuskuren da kika yi masa, ko kuma shi ma ya sanar da masoyinsa kuskuren da ya mata. Kada ku manta ku danna min subscribe, sannan ku danna min alamar ƙararrawa don samun waɗansu sababbin bayanan. Kuma insha Allahu nan ba tare da ɓata lokaci ba, nan gaba zan rubuta wasiƙar neman soyayya. Wato idan kana son budurwa, kana so ka sanar da ita kuma kana fargaba ko kana shakka ko kokonto, to insha Allahu cikin nasara da ikon Allah zan nuna maka salo da hikimar da za ka yi don ka aika ma budurwanka da wasiƙa. Insha Allahu cikin nasara kuma za a yi nasara. Haka ke ma za ki yi ƙoƙari ki tura masoyinki wannan wasiƙa, ki nuna mai cewa kina son shi, ko kuma baki samu damar sanar da shi ba ko na al'amari makamantansu. A cikin wasiƙa ta ta gaba za ki samu wannan damar insha Allahu. Masoya, a riƙe amana, a dinga yin gaskiya, a dinga cika alƙawari, a dinga kawar da kai kuma a toshe kunne. Abin da aka yake nufi shine dole ne masoyi yana tare da mahassadi, dole ne kana tare da maƙiya wa'anda ba sa son su ga kana wannan soyayya. To dole sai kana haƙuri da juriya da jajircewa. Don haka masoya, a dinga haƙuri, a kula da juna, a yi abin da za a kyautata wa juna, a nisanci abin da za a ɓata wa juna rai, sannan kuma a yi soyayya tsakani da Allah. Mu dai burinmu kullum da ƙoƙarin da muke bayarwa da gudunmawar da muke yi domin kai a samu dai a yi aure ne. Idan kuma an yi auren, to a zauna lafiya da haƙuri da juna da daɗaɗɗen kalamai da zantuka masu daɗi. Mu dai burinmu a kullum shine faranta ran masoya. Alfarma TV tana alfahari da ku, kuma insha Allahu tana gayyato mana manya-manyan malamai masana soyayya wa'anda za su tunatar da mu Abubuwa kuma su mana nasiha cikin ikon Allah kuma ya amfane mu. Don haka ina mana barka da warhaka, kuma mun gode, mun gode da kallon mu da kuke da subscribing da kuke mana. Alhamdulillah.